Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina mana fata alheri gaba ɗaya. Ci gaba da tarjaman da muke gabatarwa na Qur'ani mai girma. Idan ban manta ba, darasinmu na jiya, darasi na 11, mun gama suratul Infitar. Yau za mu tashi daga suratul Mutaffifin. Allah ya fara ta da أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. بسم الله الرحمن الرحيم. التي a suratul Mutaffifin sura ce makkiya, tana da ayoyi ɗai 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 har guda 36. Ko Allah ya fara da Bismillahir rahmanir rahim. Wailul lil mutaffifin, azaba ta tabbata ga masu tawaya, masu tauya mudu ko sikeli ko yadi, masu tauya duk wani abun awo ko azaba ta tabbata. Wailun azaba, wasu kuma suka ce wani wuri ne a cikin wutan jahannam. Ta ita jahannamar ma tana neman tsari daga wannan waje. To za ga masu manyan laifuffuka ne Allah yake yi masu alkawari da wailun wailun ɗin nan. Wailun lil mukazzibin, wailun likulli affakin athim, wailun lil mutaffifin, wailun likulli humazatin lumaza, wa wailun lil mushrikin alladhina la yu'tu, fawailun fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Wailun wailun din manya manyan laifuffuka ne su ne ake masu abun nan. To su ma masu tawaye mudu ko yadi ko sikeli, azaba ta suna da wannan wajen. Su wane ne su? Allah ce allazina idza kalu ala nasi yastafu, su ne idan za su je su yi awo, za su je su awo a wajen mutane, za su je su auna a wajen mutane su siya, yastawfu, za su nemi a cika musu. Wa idza kalu, amma idan su za su auna da mudu aw wazanu, ko kuma za su auna da sikeli, yukhsiru, sai su rage. In an siyo mudu biyar, in an siyo mudu biyar, in an zo an yi da barbaru, an ɗan bubbuga mudun, an yi dabara cusa hannu wajen awon da kuma sai ga an fitar da mudu ɗaya, ga riba, ga kuma riban abun nan ɗinsu, ga kuma riban mudu ɗaya, sannan kuma ga kuma riban da dama ya ɗora na musamman. Ba laifi ya ɗora riba, amma dai ya auro ya siyo abu mudu 10 ya zo ya sai da shi mudu 11 ko 12, to wannan haramun ne. Ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun, shin wayannan mutanen ba su tabbatar da za a tada su ba ne? Za a tada su li yawmin azim, ga wani yini wanda yake mai girman gaske. An kira ranar tashin kiyama da yawmun azim ne saboda abubuwan da za su faru na tashin hankali, zuwa da jahannama, sannan kuma zuwan Ubangiji da mala'iku da hisabin da za a yi da hawa siraɗi da faɗawa jahannama ga wanda ba su aiki, shi yasa aka kira yawmin azim. Yawma yaqumu nasu, rana ne wanda mutane za su tsayu, li rabbil alamin, ga ubangijin talikai za su tsayu saboda a yi musu hisabi. Ko kalla, lallai ko kuma tabbas ko kuma hakika, inna kitabal fujjar, lallai littafin ayyukan fajirai, lafi sijjin, yana cikin sijjin. Wani wuri ne da malamai suke cewa can kasa ta bakwai, wanda yake mai kunci mai matsatsi haka, to haka ake can ake aje abun nan littattafan da aka rubuta ayyukan mutanen banza. Allah ya ce wa ma adraka ma sijjin, menene abin da ya sanar da kai abin da ake nufi da sijjin? Kitabu, wani littafi ne, marqum, wanda aka yi maktub kenan, rubutacce. Wailun, azaba ya tabbata, yawma idhi, a wannan ranar, lil mukazzibi, ga wanda suke karyatawa, wanda suke karyatawa da bakin su ko da ayyukansu. Da bakin su su faɗa su ce ba mu yadda da ranar ba.
Da ayyukansu kuma ba su faɗa ɗin ba, amma kuma aikin nasu kawai gaba ɗaya ayyukan nasu duk sun karyata. Sun karyata wannan ranar kawai, su zalunci wannan, su ci kuɗin wannan, su ma wannan, su damfari wannan, su yaudari wannan, su yi wane ne, su sata wannan, su zubar ma da wannan jini, su zubar ma da wannan kima, su yi wane ne. Kaga su ma sun karyata kenan, ayyukansu sun karyata da ayyukansu. Allazina yukadzibuna bi yawmiddin, su ne wanda suke karyata ranar sakamako. Wa ma yukadzibu bihi, babu wanda zai karyata ranar sakamako illa kullu mu'tadin, sai dai mu'tadin dan ta'adda, athim mai yawan zunubi. Da aka ce mu'tadi shine mai wuce, mai ketar iyaka, wanda yake zaluntan bayi. Athim mai yawan zunubi, wanda game da abin da ya shafi al'amarinsa da Allah subhanahu wataala, mana shan giya, zina, ƙarya, waye duka. Illa kullu mu'tadin athim. To ga yanda yake mu'tadin athim ne, za tutla alaihi ayatuna, idan ana karanta musu ayoyin, qala sai ji suna cewa asatirul awwalin, tatsuniyoyi ne na mutanen farko, ma'ana labarai ne kawai na mutanen farko wanda aka rubuta ko. Yawwa, wa idza tutla alaihim ayatuna qalu asatirul awwal, qalu asatirul awwalin iktatabaha wa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Ko kuma idza tutla alaihim ayatuna qalu law nasha'u laqulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin. Ko to duka haka suke abun asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumla alayhi. Yawwa, qala asatirul awwalin, Allah ce kalla bal kalla, a'a, ko tsawa ne dai, ko lalle ko tabbas, rana ala qulubihim, yayi tsatsa akan zukatansu, ma kanu yaksibun, abin da suka kasance suna aikata. Da haka duk sanda mutum ya aikata aikin zunubi, za a yi ɗigo wani, za a yi wani bakin ɗigo a zuciyarsa, kamar da hadisi ya nuna, manzo Allah ya nuna. In ya tuba a goge, in bai tuba ya ci gaba da yi, to zuciyan za ta zo ta yi baƙa gaba ɗaya, sai ya zama duk yanda aka mai wa'azi ba zai ji ba, duk yanda aka mai abun nan ba zai ji ba. Ko akwai amradul qulub, cututtuka na zukata, daga cikinsu akwai arrain, ko sannan akwai menene? Akwai al-inkar, fallazina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkira. Akwai al-insiraf, ko sarafa Allah qulubuhum. Akwai zayg, falamma zagu azaga Allah qulubuhum. Ko akwai guluf, qalu qulubuna ghulf. Akwai taba, taba Allahu alaiha, bal taba Allahu alaiha bi kufri. Ko akwai sauransu duka. Afaman shara Allah sadrahu lil islam huwa ala nur, fawailun lil qasiya. Akwai qasawa, fawailun lil qasiyati qulubuhum. Akwai hamiya, ko idh ala alladhina kafaru fi qulubihim al hamiyata hamiyatal jahiliyyati. Ko duka waɗannan cututtuka ne na zukata. Idan mutum in suka zuciya tana tare da wannan, to za ga kwata-kwata ba zai fahimci abin da ake faɗa mai ba. Sai ga aiki ne ke mai matuƙar wahalan gaske, aiki ne mai wahala, amma kuma sallah ta gagare shi. Allah tsare mu da waɗannan zukatan nan duka, da su kasawa da hamiyya da insiraf da wane ne duk Allah subhanahu, akwai addiq ma duka, kunci. Ko man yurid ay yudilla wa yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka'annama su'ad. Allah tsare mu. Allah ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Kalla innahum, lallai innahum su wa'annan kafiran, an rabbihim, game da ubangijinsu, yawma idin, a ranar tashin alkiyama, wannan ranar lamahjubun, masu za a camakance su, ma'ana za a tsare su, ba za su ga Allah subhanahu wataala ba. To ba nan kawai ba, thumma innahum lasalul jahim, sannan za su shiga wutan jahim. Thumma yuqalu, ba su shige ta, hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, za a ce musu wannan shine abin da kuka kasance kuna karyatawa. Ko kamar yadda za a ce musu yawma da'una ila nar jahannama da'a hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun afasihirun hadha am antum la tubsirun islawha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaykum. To da haka haka za a ci gaya musu, sai a ce musu hadhihi, thumma yuqalu, sai a ce musu, sannan a ce musu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, wannan shine abin da kuka kasance kuna aikatawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, kuma nan za mu tsaya insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.